A ranar 21 ga Fabrairun 1988 aka rufe Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria sanadiyar zanga-zangar ɗalibai. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 21 ga Fabrairun 1988, aka rufe Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria sanadiyar zanga-zangar ɗalibai. Hukumar jami'ar ƙarƙashin Farfesa na Yaya Muhammad ce ta sanar da rufewar, sannan ta umarci ɗalibai su fice daga harabar jami'ar nan take. Ɗaliban sun gudanar da zanga-zangar ne saboda nuna goyon bayansu ga takwarorinsu na Jami'ar Najeriya Nsukka UNN, waɗanda za su gurfana gaban kotu ta musamman mai hukunta manyan laifuffuka ta Enugu. Ɗaliban na ABU na buƙatar gwamnatin tarayya ta fasa shari'ar, ta saki kamammun, ta mayar da su makaranta bayan da aka kore su, sannan ta buɗe ɗaukacin manyan makarantun jihar Anambra da aka rufe su. Gwamnatin tarayya dai ta kama korarrun ɗaliban UNN guda 10 ne bisa tuhumar ɓarnata kayan gwamnati lokacin da suka jagoranci zanga-zanga a ranar 3 ga Yunin 1987. Asalin rikicin dai ya faro ne lokacin da gwamnatin mulkin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ta ƙara ɗaliban jami'o'i kuɗin ɗaki da na abinci. Wannan ya ja zanga-zangar da jami'an tsaro suka kashe ɗalibai da dama cikin watan Afrilun 1978 a jami'ar ABU. Wannan zanga-zangar ita ake kira Ali Must Go, saboda ɗaliban sun nemi a korin ministan ilimi Kanar Ahmadu Ali. Tun daga nan ne ɗaliban manyan makarantun Najeriya suke yin zanga-zangar tuna da kisan da aka yi wa 'yan uwansu. To a ranar 20 ga Afrilun 1986, lokacin da ɗaliban ABU suka yi wannan zanga-zangar, sai shugaban jami'ar, Farfesa Ango Abdullahi, ya kori jagororin ɗaliban kuma ya hana a rantsar da sababbin shugabannin ƙungiyar ɗalibai da aka zaɓa. Don haka, a ranar 22 ga Mayun 1986, sai ɗaliban suka shirya zanga-zangar ƙin amincewa da matakan da ya ɗauka. Shi kuma Farfesa Ango Abdullahi sai ya kira jami'an tsaro suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye suka tarwatsa taron. Washe gari da ɗaliban suka sake taruwa domin nazari kan matakin da za su ɗauka, sai kawai aka buɗe musu wuta. A nan jami'an tsaro suka kashe ɗalibai Farida Mustapha da Yahaya Abdullahi da kuma ƙananan yara Peter Azuagu da Isa Oyakhilome. Sai dai jaridu da ƙungiyoyin ɗalibai sun ce waɗanda aka kashe sun haura mutane 25. Wannan ta sa ɗaliban manyan makarantu suka shiga gagarumin shirin zanga-zanga a shekarar 1987, amma sai gwamnatin mulkin soji ta Janar Ibrahim Babangida ta ƙi amincewa. Duk da haka, kasancewar hedkwatar ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa a wannan shekarar tana UNN ne, sai da jagororinta suka yi nasarar gudanar da zanga-zangar. To su ne aka kore su daga jami'a, aka kama su kuma ake shirin gurfanarwa gaban kotu ta musamman mai hukunta manyan laifuffuka. Dangane da haka ne ɗaliban ABU suka shirya zanga-zangar nema musu sassauci a rana irin ta yau kuma, wato 21 ga Fabrairu 1988, aka rufe jami'ar ta ABU. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabiu Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.